أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu isassar dama da lafiya don mu dawo mu ci gaba da karatu littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, hanyoyin da mutum ka bi. Littafin ya kawo abubuwan da hanyoyin da za ka bi don ka tara ilimi kuma ka samu ilimi mai albarka. Za mu tashi feji na 16, faslun fi ta'azimul ilmi wa ahli. Masu littafi kowa ya ga wajen? Malam ya kawo fasali kwara guda wanda ka gwadin girman ilimi da ma'abuta ilimi da irin darajar da Allah ya ba su cikin mutane da kuma irin ɗaukakar da gare su, kamar wanda Ibn Abbas ya kawo, ya ce malamai suna saman muminai fiye da daraja 100 cikin aljanna saboda irin darajar daga malamai. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Aga Allah zai daga waɗanda suka yi imani, amma dai waɗanda suka bayar da ilimi su za a fi ɗaukakawa fiye da waɗanda ba su yaɗa da'awa ba. To za mu tashi daidai wurin da malam ya ce wa qad unshidtu fi dhalika shi'ran ra'aytu ahaqqa al-haqqa haqqul mu'allimi wa awjabahu hifdhan ala kulli muslimin laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan li ta'limi harfin wahidin 1000 dirhamin. To malam ya kawo ɗaya daga cikin baituttuka ya ce ra'aitul haqqal haqqa, na ga mafi dacewa da mafi cancanta ‘yanci da mafi gaskiya ‘yancin da ya kamata a bayar, to malami ya kamata a ba, tunda shi ne wanda ya wahala dare da rana da wuni. Shi dai abin da yake buƙata ya ga al'umma ta gyaru, kuma shi ke yaɗa ma mutane gaskiya, shi ke wayar da mutane daga ba su sani ba zuwa sani, daga ƙarya zuwa ga gaskiya, kuma shi ke hangan ma mutane wasu abubuwa da yawa waɗanda ba su hanga ba. Shi yasa za ka ga malamai Allah ya datar da su da natsuwa sosai fiye da ta sauran jama'a, saboda su ne waɗanda ke wahala dare da rana da wuni da yaƙe-yaƙe na neman ilimi da fatawa don su ga sun wayan ma da mutane kai sun gano gaskiya. Sannan babu wanda ya fi sanin daraja aljanna da wanda ya fi sanin kimanta irin malamai, don su sun ba da rayuwarsu ga da'awa ne kawai. Sannan su ɗalibai suna neman aljanna ne ta sanadiyyar malamai. To shi yasa in ka san darajar aljanna, dole za ka san darajar kima da wanda ya sanar da kai wannan aljanna din. Saboda shi malami shi ne ya lurar da kai da gaskiya, shi ya gwada ma gaskiya, shi ya sanar da kai gaskiya, ta sanadiyya te kuma za ka shiga aljanna, dan ta sanadiyya te ka san gaskiya. Dole kuma sai ka ga kimar shi, ko ka ki ko ka so. Kamar da Ali ibn Abi Talib ya ce duk wanda ya sanar da ni daidai da harafi kwara guda na zamto bawa gare, in ya ga dama ya siyar da ni, in ya ga dama kuma ya banni matsayin bawa gare shi. To duk abin da ake son a yada ba za a iya yada shi ba dole sai tare da malamai, don ta hanyar su ne ake iya yada manufa, in ma ta ƙwarai in ma wadda ba ta ƙwarai ba. Kuma duk wanda ke son ci gaban al'umma da kawo canji gare ta, dole sai ta hanyar malamai za a bi za a iya kawo canji. To in har baka tsaya kai karatun da zaka iya taimakon al'umma ba, ba wani abu da zaka iya ma al'umma wanda ya wuce ko dai ka mata ginan masallatai ko makarantun ne, ko kuma ka tsaya ka kafa da'awa da karantarsuwa, ko kuma ka samu wani mukami ka taimaka ma addini. Amma wanda ya yada da'awa ya fi ka lada bisa ga kai da ka tsaya kai gini. Yanzu an kai lokacin da ko masallatai ba a buƙatar ginawa, saboda masallatai sun yawa ga shiyoyi, sun yawa ga gari, ko ka gina ba wani amfani za su yi ba.
Sannan an kai zamanin da ba a buƙatar gina makarantun ne, da wahala ka samu wurin da babu makaranta yau. Makarantun ne sun yawa, amma masu tafiyar da makaranta ne babu. Sannan yanzu al'umma ta kai sanda tana buƙatar isasshen malamai na ƙwarai nagartattu masu karantar suwa hanyar da ya kamata, ba malaman da kaɗai ka ba da karatu ba su fahimci inda addini ya dosa ba. To yanzu kai dole ne kai da kake buƙata a samu canji, dole da karantar suwa kaɗai za a iya samun canji. In dai ba a karantas ba, to ba za a cimma manufa ba. Shi yasa za ku ga Sheikh Gumi da ya zo, abin da ya fi karantar suwa a kai sai ce ku tsaya ku yi karatu, saboda da karatu ne kaɗai za a iya cimma manufar da ake buƙata a kai gare ta. In dai ba a yi karatu ba, wallahi duk matsalar da ake ciki yanzu da ake fama da ita ba za a iya samun canji gare ta ba, dole sai ta hanyar karatu da karantarsuwa kuma na addini kawai. To dole malamai sai an fi kimantar da su da girman da su, amma dai malami ya zamto shi ma ya san daraja da kimar kai ne, ya san abin da ya fi dacewa, ya san abin da ya fi cancanta. In dai karantarsuwa za ka yi, ba wanda zai taimaka ma, ba ka buƙatar taimakon kowa. Duk mai da'awa addini ya ce sai ya jira ran da wani zai taimaka mai, ba zai iya ba. In dai ka yi karatu, to kawai ka sa ran Allah zai taimaka ma. Sannan taimakon da zai ma, kai ne da kanka wanda za ka dage ka sa himma, himmar da za ka sa ta nan za ka samu hanyar da Allah zai taimake ka da ita. Amma ka ce sai ran da aka gina ma makaranta, sai ran da aka baka masallaci, aka aza ma speaker, sannan za ka iya da'awa, to baka tashi da'awa ba. Kai dai da kake da himmar za ka iya, da zarukun da ka sa, ta wannan hanyar ne kaɗai Allah zai iya taimaka ma. Sannan ta nan ne za ka iya. Kar ka taɓa sarewa kuma. Da guda guda in ka fara da'awa har a kai ran da ta bunƙasa, ta buɗu duka, ta kai inda ake sa a kai da ita. Tunda in ana so a yaɗa da'awar salafiya yanzu, in ba a ci gaba da karatu ba, ba za a iya yaɗa ta ba. Sannan ba za a iya kai ta ga manufa a sanar ma da mutane abin da ake sa a sanar da su ba. Yanzu duk waɗanda ke yaɗa faɗace-faɗacenmu da rikicen da suke cewa muna da, da bala'in da suke cewa da kafuta jama'ar da muna da, in dai akwai rai akwai lafiya nan, sai an kai ran da mutum ko shi ko ɗana sai wani ya sauka wurin nan, karatu kuma ya zo ya yi. Dalilin karantar suwar da muke ba mu tsaya muka biye musu ba. Amma duk ran da ba a karantar suwa, to ba a taɓa cimma abin da ake son a kai gare. Kai ma in baka karatu, baka taɓa cimma wata manufa taka wadda kake son ka kai gare ta. Dan dole sai ka yi karatu. Wallahi a ce rana guda yanzu an mai da kai malami, duk malamin da aka mai da kai duniya, in baka da karatu sai an cimma wata rana. Duk karatun da ka ba yara, ka tabbatar da kai kana ɗaukar 50% fiye da wanda kake ba su. In karatun da kake bayarwa ya fi wanda kake ɗauka yawa, za a wayi gari wata rana an riske ka. In aka riske ka, za ka dawo kame-kame da ƙarya da buge-buge har ka ƙare. Shi yasa za ku ga da yawa ustazai ba karatu a gabansu ba, sai dai karantarsuwa. Shi yasa so mafi yawanci za su ta fatawoyin da addini baya tare da su kuma baya buƙatar su. Amma in kana ɗaukar karatu 60%, sai ka ba yara 40%, kullum ga wuni sai ka yi haka, da za ka ga Allah ya taimake ka. Amma in aka ce aje karatu, ka zan malami, kana ta buɗa ka wane wane, ustazu wane, shehi wane, Bin Baz, Ibn Taymiyya, duk ana ma suna da haka, wala ba karatu aka saka ba, kawai cutar ka ake yi kuma. Shi yasa duk wanda ya ruɗa ka da baka mukami, za a baka mukamin kwamiti kwara guda wanda ka kula da da'awa na gari kaza, ce to in dai akwai ana baka karatu, shi an mahi muhimmi gare ka yanzu, ba kai sanda za ka fara yada da'awa ba. Amma in za a baka karatu, to ka shiga wurin da'awa kai ma. Saboda sau da yawa matasa ana nuna su da irin wannan gangancin, sai an mai da shi shugaban kwamiti nasu na area su na yada da'awa, shikenan ya bar karatu. To sai malam ya ce kuma wa aujabahu hifzan ala kulli muslimin, kuma ya fi wajaba a kiyaye shi akan kowane musulmi, ya kiyaye haƙƙin kowane malami. To sai malam ce laqad haqqa an yuhda ilaihi karamatan, ya ce malam fa tabbas shi ya fi cancanta a bashi kyauta saboda karramawa da karanta suwar da ya daidai da harafi guda ya ba da, a bashi dirhami 1000 akan karantar suwan nan da ya kwara guda. In dai aka buɗe makaranta, an fi buƙatar makaranta a sa mata tsadaddun kuɗi, waɗanda duk wanda ya zo makarantar ya san ya zo wuri wanda adda kima da daraja. Amma in kuka mai da makarantar ku naira 100, 200, 300, to ba za a iya biyan kuɗin ba, saboda tun farko kun mai da mutane kasalallu waɗanda ba kowa ba. Amma in kuna ba da isasshen karatu, sai ku mai da makaranta 5,000 per term ko per month. Shi zai sa uba ya san darajar karatun da kuke ba ɗan shi. Amma kun sa makarantar ku naira 100, Naira 100 ma sai a yi wata 5, wata 6 bai biya su ba. Duk bashi kuke bin shi. Amma da kun sa su 5,000, kafin wata ya zo zai tunanin hanyar da zai iya biya ku. Shi sa kuka ga boko an san daraja da ƙimarsu. Dan su baka shiga boko sai ka yi uniform, sai ka sa socks, sai ka sa safa, sai ka stokin wasu wurare, sai ka siya belt, sai ka nemi littattafai. Akwai littafin da tun da ka siya boko har ka kare ba a ma shi ba. Akwai notebook ɗin da in ka siya na rubutu har ka kare baka taɓa rubutu cikinsu ba. Me amfanin socks? Me amfanin sandals? Me amfanin tsintsiya? Me amfanin kalar da ka canza ta uniform ɗin da ka sa? Duk waɗannan suna koyar da ɗalibi ladabin karatu ne da sanin kima da darajar karatu. Shi yasa aka san kima darajar boko, ba a san ta islamiyya ba. Malamin boko kaɗai zai kai tun da safe by 7 o'clock su sa ku zuwa makaranta ƙarfe 7, ba wanda ya isa ya taka dokarsu, ba uban da zai aiko musu sako akan su ya haƙuri ɗane ga aikin da zai musu. Sannan ba a tashi aikin yaro matsala ko wani abu sai lokacin islamiyya, saboda ku malaman islamiyya ƙasƙantattu kuke area ku. Farkon buɗe makarantar ku kun kasa samun wuri isasshe nagartacce wanda za ku ma yaran ku karatu. Na biyu, kai malamin islamiyya ƙasƙantacce walakantacce, naira 100 ka sa tam za a biya ka, ba ma per month ba. Na uku, kai malamin islamiyya daidai da bugun latti ba za ka iya ba, gani kake an matsa ma yara don ka su gudu. Sannan duk tunanin makarantun islamiyyan mu yau, ya za a tara jama'a, ba ya za a gyara tarbiyyarsu ba. Ya za a yi karatu ya gafa haka? Kowa damuwar shi kawai yara su taru. To su taru su je ina? Ga islamiyya da an bar karatu, har ku raba lokacin ku gida biyu, wasu shigo wannan, wasu shigo wannan. Ya za kuma yara karatu awa guda, awa 2, kuma karatu kuke ba yara? Wace hanya? Boko da suka ɗauki 8, 9, 10, 11, 12, suka ɗauki ɗaya, suka ɗauki biyu, awa 7 ake yi makarantun boko. Kuma makarantun bokon ga in yaro ya shigo bai fita, shi kenan har a tashi. Ba haka suke muna ba? Amma islamiyya fa ba zai shigo ba sai 3, 4, kun saka ya gida. Yaushe zai tara karatu haka? Ya zai san kima ku? Sannan ya shigo muku da wandan gida, kun bar shi ya zauna saboda uzurin uban shi ko uwar shi. Bayan nan kuma ran da bai zo ba an ce an tura shi aiki, kun kau da kai dan uban shi wani ne. Ya zai san kima karatu? Amma ran da ya fashi kuka narka mai jikin shi ya gano akwai matsala, next zai faɗa ma uban shi, wallahi ba zai ƙara ba. Sannan ya shigo da uniform boko, duk tun fara bokon ka har ka ƙare baka taɓa sa kayan gida ko gangancin ka sa kayan gida ba. Dalili ka san akwai matsala. Amma islamiyya fa, uniform ɗin bayi ake ba a ɗinkawa. Kowa ta madaɗi kayan gida zai je da su. Sannan yaro ƙarfe 4 ake shiga makaranta, ƙarfe 2 ake shiga, ba zai zo ba sai an yi sallar la'asar. In kuka tambayi uwar shi ta aka yi ɗaukar ruwa. Shi kenan kuma makarantar zai zauna. Ya za a san kima addini haka? Ba shi za ka san kima boko ba yau. In safiya ta kana ganin matasa ana ta rali, in wannan ya je wannan ya dawo. Duk ina za ku? Boko za. Amma lokacin islamiyya sai ka ga wannan lokacin ne aka ware na ƙwallo. Ɗaya. Na biyu, wannan lokacin ne wasu makarantun ne suka tada wasu, wasu lokacin suke shiga. Haka suka aka mai zuwa yanzu. Sanda wasu suka saki wasu, sannan kuka kama wasu. Sannan tsakanin ku hamayya ta muku yawa. Wannan baya son wannan. In ya bar wancan makarantar bai iya zuwa wurinku, sai ya tsaya tsakiya. Ya baro can bai zuwa nan, shikenan haka. Ga mugun buɗe makarantun ne islamiyya. Kowa ta madaɗi ɗaya kafa islamiyyar shi. A gina makaranta, waccan kuma a kashe ta, wannan su dawo nan. Kai ma in suka dawo kwana 2 a gina wannan su dawo nan. Shi sa Sakkwatawa haka muke. Duk islamiyya cika ta ake yau. Ana buɗe islamiyya kana ganin kowa ruwu, duk 'yan makarantun ne an ɗebo an cika ta. In an buɗe wata nan su kwashe su yi can. Alhalin kuma har yau babu makaranta guda wadda ka yaye ɗalibi duk shekara ya haddace ƙur'ani Bodinga kaf, babu ta. Babu makaranta ƙwara guda wadda taɓa yaye ɗalibi fiye da 20 mahaddata ƙur'ani na ƙwarai, babu ta duka. Me matsalan? Yawon banza aka bar yara suna yi. In ya zo wannan islamiyyan kuka ci uban shi ta yi zafi sai ya dawo ma wannan. Su kuma waɗannan dama haka suke so ya baro can sai su ansai. In suka ansai ba su iya bashi karatun da ku kuka bashi. Daga nan kuma kwana 2 a buɗe sabuwa ya fita ya koma ma wannan. Haka za a dinga yawo. Duk haka aka bar ustazai yau. Ka gan shi yau da nufin ɗin wannan, gobe waɗannan, gobe wannan, gobe wannan. Dalili ba wani kwantara, ba wani haɗin kai da muke da. Amma boko yanzu in ka bar wannan fa za ka wannan sai sun ma takarda ka isa. In ka zo sai ya duba me ya ɗauko ka daga can ya dawo da kai nan.
Ya kira su su can ya tambaye su me matsala. Amma in mutum ya zo nan, sai mun fara tambaye shi, ya aka yi, me yasa ka baro can? Sai ce ba a karatu, shikenan sai mu ji daɗi, sai a can ba su karatu. Wannan ba hamayya ba ce? Hamayya ce. Da me ya kamata mu kira su mu tambaye su, wane wane ya baro makarantar ku, me yasa ya baro ta? Kuɗi ne bai biya, ya koma ya biya ku. Dole zai biya. To ko da ya baro su 300 ne ba zai iya biya famon, shikenan ya fito shi. Ya zai karatu zai daraja haka? Ba daraja ko kusa. Yola kan yanzu misali na zan baku, ana zaman nan kawai sai in karan makarantar boko secondary ta buga mun da da wa zan faɗa? Gwamnati. Yanzu in na yi karan Darul Hadis an bugi ɗa, da wa za ka yi ƙara? Da Darul Hadis. Ba wanda zai shiga, kai kaɗai za a bari da faɗanka. Ba na aka rufe malamin islamiyya ba don ya bugi wata yarinya Zamfara? Wa ya shiga? Ba wanda ya shiga. Shi yasa ba a san kima addini ba. Amma ran da aka yi karan malamin islamiyya, ƙungiyoyin islamiyoyin jiha duka suka haɗu aka rufe uban yarinyar nan, akwai uban da sake taɓa malamin islamiyya? Babu shi. Duka ba wannan. Ran da ma aka rufe wata islamiyya, ran na wata islamiyya har fata sai sun yi, sai ma sun yi sauka dan a gano suna nawa, a kwaso yara a mai da suna. Ya karatu zai yi? Ai ba zai yi ba. Shi yasa addinin namu kullum muka bata abinmu da kanmu, ba mu san kima ta da ko wala. Akwai malamai da su kansu ba san kima addinin da suka rikawa ba. Kawai badan gandi suke na islamiyoyi. In ya zo ga islamiyya 5,000, da sun kara mai naira 1,000 waccan ya bawa ga ya koma ma waccan, shikenan. Dama kuɗi yake ma yawon nan. Ya za a san daraja addini haka? Babu daraja. Duk islamiyya ka gani yau, in naira 5 take biya, sai ka samu ɗaliban da ake bi bashin naira 5 sun fi yawa fiye da waɗanda ka biya, saboda ba a san kima ta ba. Amma littattafan da kaɗai za a siya ma na sakandarin ka sun ishe ka kai karatu islamiyya shekara 6 har ka ƙare su gaba ɗaya, saboda kima aka sani. Kuma tun haihuwarka haka aka gwada ma boko nan tafi daraja, saboda da tashinka firamare ɗin da ka fara boko ka fara, da ka gama wannan sai wannan sai wannan sai wannan. Amma mu tun tashin mu dai islamiyoyin da muka sani aji shida gare su, kuma har yau suna ba a samu canji ba. Ba wani canji da aka kawo har yau su ɗin. Sannan wa ka taɓa gani ya sauka ya gama littafi? Babu. Wa ka taɓa gani ya sauka an ce masauki ya sauke ƙur'ani a gama buki da komai, ka ce zo kawo min aya guda wadda ka sani cikin ƙur'ani ta komi wadda kaka iya fassara ta da Hausa ka yi bayaninta? Ba bayanin Hausa, bayanin wani malami bai santa ba, amma an ba certificate ya sauke ƙur'ani, shi kenan shi ya sauke ƙur'ani ya kai ga masu malaman duniya. Don haka aka mai da usta, shi kenan ya haukace, ya rinta da Allah ya taɓa sauka. Kana tambaya ce a to mala ai ni sauka ɗaya ne, kuma saukar gara ni wallahi shi kenan na gama, sai dai sauran littafai yanzu zan koma. Wai abin da sai ga an kawo balarabe dan shekara 19 20, an ce ma ya sauke ƙur'ani, ya yi ƙur'ani hadda, ya yi tafsiri nashi, ya san kalimatul ƙur'an, ya yi shatibiyya, ya yi tajwidan, ya yi duk ya kawo. Amma shi saukar ga da kaga an ba shi certificate kanta, ina mai tabbata ma akwai wurin da in ka buɗe ba zai karanta ba. Kuma da ya gama sauka ya bar islamiyyarsu. Ba za a san kima addini ba haka. Na duk wanda Allah ya ba dama, in ka buɗe makaranta, in ka sa mata 50,000 an zauna lahiya, wa zai tanka? Taka ce kwakka waɗanshi shi zai iya zaman lafiya dole. Kuma yanzu akwai uban da ka yadda ya baka 50,000 ya bari ɗane bai taho makaranta ba? Babu shi. Wallahi duk ya biya ka 50,000 bai da ɗane ya fashi. Sannan 50 ɗin da ya biya ka ga wata, dan ran nan ya fara bincika karatu ne, dan ya san 50 da ba su taya gaban za. Haka ake karatu. Wallahi ko mu koya kwantar da hankali, ranar mu na nan tai. Salafiya za ta sa kuɗin makaranta, kowa zai ji a jikin shi. Wallahi kowa zai ji a jikin shi. Allah ya sa mu dace. To sai malai ce li ta'limi harfin wahidin alfa dirhami. Malai ce ka karantar da, ya fi kima ga malami a ce ya karantar da harafi kwara guda an ba shi dirhami 1,000. Harafi guda ce ya fi kima gare a ba shi dirhami 1,000. Kimanin mu yanzu a ce harafi guda 100,000, kaga kuɗi ne masu yawa. Ila dai dole duk abin da za a yada, malamai na da kima da daraja cikin al'umma, sannan suna da wata baiwa da Allah ya ba su, dole sai an girmama su, an kimantar da su. Amma kai ka ja girmanka.
Wadda wani ɗan boko ya shigo ya yi duniyanci nai, haka kai ma ɗan lahira kake da duniya, ka haɗa biyu duka. Yanzu akwai mai kai malami tunani da hankali? Ba wanda zai kai malamin islamiyya tunani da hankali, amma sai kowa ya wulaƙanta kanshi. Sai kanshi ma ga islamiyya shi ya ɗauka zuhudin kaga kullum da jallabiya ɗaya, sai yana abin ga zaune wuri guda da HR bitai me kaga a tasbihi na yake a taho ƙarshen ta ma sai ya roƙi wani ya bashi na kudu. Ina girma yake nan? Ai malam, ko addini ake, addini bai wulaƙanta kowa ba. An san addini da jin daɗi da hutawa, ba san addini da wulakanci ba. Ya ce fa inna man allamaka harfan mimma tahtaju ilaihi fi din, domin ko duk wanda ya sanar da kai harafi kwara guda da kake buƙata ga addini, fa huwa abuka fi din, to babanka ne kai ko ga addini, saboda shi ya gwada ma hanyar da zaka iya shiga ka shiga aljanna. Wallahi karanta suwa akwai ni'ima, akwai albarka ƙwarai gare ta. Duk ƙoƙarin da zaka ma addini, kai ƙoƙari ka samu ilimin da zaka iya ba wani shi, saboda akwai albarkar da bayan ranka lada za ta ci gaba da tafiya wurinka tana cimma bayan ka mutu. Sannan ilmun yuntafa'u bih, gashi ka mutu kuma ga ilimi na cimma wurin da kake. To shi sa ba a wasa da harkar da'awa. Sannan ba za ka iya shiryar da al'umma wadda kake haka ba, dole sai ka yi karatu. Duk wanda kaga ya samu wani mukami ƙasar ga ya samu wani girma, wallahi karatu sai da ya shi, ba gaban za kai ga mukamin shi ba. Duk abin da kake son ka zama sai da hanyar karatu. In baka dage da karatu ba, za ka taɓa iya kai inda ake son ka kai ba. Kana son yau a ce kai ne ka gina salafiya taka, wallahi ba za ka iya gina ta ba. Duk kuɗin da ka tara, dole sai kana da wani ilimi wanda za ka iya wannan aikin. Sannan duk ƙoƙarin da za ka yi, kar ka yadda ka bar duniya ba ka bar abin da bayan ranka za a dinga kai ma lada ba. Ko dai ka yi gida, ko dai ka yi masallaci ko makaranta, a su yanzu yawa suka yi, amma inda dama ka samu da'awar da za ka yada, ko bayan ranka sai lada ta kai ma, shi ne mafi buƙata yau. Amma in ka mutu ka tafi a banza, ladar ka ta yanke, duk kuɗin da ka tara a banza ne su. Dan su da mutuwar ka, 'ya'yanka ma za su fara lissafin ya za a raba, wa za a ba. Wani ya riƙe makullin sto, wani na mota, wani ya riƙe na shago, kowa ya riƙe nashi ya raba ranar da ka mutu fa. Na biyu, in har ka yadda a ce yau makaranta ka gina, makarantar yau da ake ginawa wasu kawai na siyasa ake ginawa, ba amfani suke ma al'umma ba. Ba abu sun yi yawa, masallatai sun yi yawa yau. Ba shi yadda ba su da masallaci yau, ba shi yadda da wahala ka samu shiya guda wadda ba ta da makaranta. Amma me amfanin gina masallaci ba a gina masallata ba? An gina makaranta ba a gina 'yan makaranta ba. Amma kai ne ka samu kuɗi yau za ka gina makaranta, sai ka riska wata islamiyya ka tada ta, ka yi aiki, sannan an ci gaba, baka tadda wata fitina cikin al'umma ba. Amma ba wannan aikin yau. Kowa kawai aikin shi shirya ta shirya gina makaranta ko masallaci, a ce ai an buɗe masallaci, wane ya gina, shikenan. Sai aka ban malamai da aiki, su kuma aiki yayi yawa, fitina ta yi musu yawa yau, saboda kowa baya son su, sai zage-zage, ai zafi, zagi, kafirci, duk yaɗa musu ake. Hankali dole hankalin su yayi yawa, ya tashi da yawa. Amma aka samu malamai da yawa fa, yanzu aka samu mutum 10, kowa gina tashi salafiya nan, aka har gabo ɗin ga akwai salafiya 20. Duk inda ake son a yada wata da'awa ta kawo canjin al'umma, ƙanƙanin lokaci za a kai gare ta, saboda akwai su da yawa da aka gina aka kafa kuma. Sannan kai da kanka za ka iya, ba mu riƙe ka wuri guda muka hana ma motsa ba, ba mu ma da ƙungiyanci ke ba mu riƙe ka ba. Da samun karatu a je a gina ma wuri, kai ma kafa taka da'awa, da'awar da ka kafa kai ma ka ci albarkacin da muke ci na shiga aljanna. Ba mu kaɗai ke so ba, kai ma kana so ai. To dole kai ma in kai karatu ka samu wurin da za ka gina taka aljanna kai ma. Amma in muka riƙe ka wuri guda fa, mu mun gaji, kai ka gaji, karatu mai za mu baka kuma? An kai munzalin da kai ma kana buƙatar suspending na wani abu naka don ka addini aiki. Da dole kuma wanda ya ce zai ɗauko harkar malinta ya sa duk wani abu na rayuwa ka sai ka sacrificing nashi wurin karatunka, kuɗi, lokaci, rana, duk sai ka ba da su. Ba wani abu wanda ba za ka sadaukar suwa ba. Sai ka ba da kuɗinka don sai ka siya littafi, ka ba da lokacinka, kowane lokaci ana iya sama karatu. Sannan sai ka ba da dama ka komai lalura ka sai ka aje ta ka zo ka yi karatu. Shi ne tsarin. In ka girmama shi, shi ma zai girmama ka ilimi. Amma baka girmama shi ba, zai girmama ka. Karatun da ka aje ka je buki ya fi karatu kima wurinka kenan. Sai ka bar karatu ka je buki, ya za a tara karatu haka? Shi yasa duk sanyi, duk zafi, duk rana sai an aza karatu Darul Hadith. Dalili, kai ka gano cewa fa ba a kafa ta dan wani lalura ya ɗauke ta ba.
Ba lalura za ta hana. Ko muna nan ko ba ma nan, wani ya zo ya yi karatu a ci gaba, ba a kafa ta dan lalurar wani mutum guda ba. Shi ne tsarin karatu fa. Amma wace hanya za a iya kafa al'umma? Al'ummar da aka gwada ma kawai abin da za a fara ma yanzu, a fara yawon wa'azi da kai, ba ka karatu. Duk yawon wa'azin da aka koya ma, wallahi da an mai da kai wa'azi biyu, wa'azi uku, huɗu, an fara cin ma kenan. Da an mai da kai alaramma, shi ma an fara cin ma kenan. Alarammanci da aka yi yayin alarammanci, yanzu an wuce wannan zamani. In dai alaramma za a saka, a baka wuri kai ma kafa taka da'awa ko a baka karatu, shine tsarin. Amma ba a baka karatu ba, an danna ma Qur'ani, ka sha Qur'ani iya sha, iyakakka duk za a wa'azi a aje ka gehe, kawo mana aya, kuma sai an ce ma in za ana to ga ayoyin da zaka haddacewa, dan su zan cewa ka kawo, ban cewa kawo inda ba su ba. Da yayi kuwa ya kuwa ce kawo min aya kaza, dama ya shirya da shi. To kana karatu yake nan, wata lada gare ka? Ka ba kai da'awa ba. Ko lada za a samu malamin adda lada, kai baka da lada komai fa. An wuce zamanin alarammanci yanzu, kawai malam karatu zaka je kai. Wala kan wanda ya rikita ma lissafi shi ka zo da'awa, in da'awa za a baka karatu, kana karatu kana da'awa ta fi albarka, ya fi nan da na a kira ka a baka mukami kuma a mai da kai malami. Ya aka mai da kai malami cutar ka akai, wallahi sai an cimma wata rana, musamman sai an riske ka. Gashi ana son ka ba da karatu amma karatunka ya ƙare, sai kame kame, baka nan baka nan, ya'ani ya'ani da za ka kama kiran ma jama'a. Allah ya samu dace. A dole duwa da kai sai ka san kima, ko Allah ya hura ya buɗe ma dama, in ka gina wurinka ka san darajar kanka da kima kanka, baka ɗaukan ma kowa damar da zai walakanta. To sai malai ce wa kana ustazan الشيخ الإمام سيد الدين الشيرازي رحمه الله تعالى يقول: قال مشايخنا رحمهم الله: من أراد أن يكون ابنه عالما فينبغي أن يراعي الغرباء من الفقهاء. Duk wanda yake son ɗan shi ya zamto malami masani, to yana zamtowa gare shi ya kiyaye malamai masana fiqihu. Dole sai ya zauna tare da su. Wannan ya danganta daga irin tarbiyyar da ake ba yara. Yanzu uwaye titi suke haifan ma yara, ba addini suke haifan ma yara ba. Sai ga uba ya haifi yaro ya bar shi ga titi yana yawo, bai sa shi boko bai sa shi islamiyya ba, shi bai ko san darajar ɗa ba, saboda shi ma uban shi bai san darajar shi ba ran da ya haifa. Wallahi ba ku san iya wanda ka haihuwa yau bai ko san me ɗa ba, shi dai kawai muradi ya fi ɗa ya fito, ba islamiyya ba boko sai biɗa kuɗi. Haka a koya ma yara yanzu. Duk ɗan shekara 15 ɗin da aka gwada maka je ka nema kuɗi, wallahi ba a taimakai ba. Duk cutar su ake, kuma duk haka ake ma yara yanzu. In dai aka ce yaro ya je nema kuɗi, to farko a bari ya yi karatu, saboda karatu shi ya fi dacewa da yaro ba neman kuɗi ba. Amma su uwaye mata yau matsalar su guda dai, yaro ya kawo kuɗi. In ya kawo kuɗi hankalin su kwance, ko sata ko me ya ba ruwansu. Sai ran da ya fi ƙarfin su suna kuka a taimaka musu, a raba musu, a raba su da shi. Duk wanda ya haifa ɗa ya bashi ya walakanta, kiyama da shi da shi ne, wallahi sai Allah ya tambayi haƙƙin nan. Sannan duk wanda ya haifa yaro, amana ce Allah ya bashi. To amanan nan in ya batta ta wulaƙanta, ranar kiyama da shi da shi za a musu hukunci gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To uwayen yau suna haihuwa ‘ya'ya ne suna barin mata da tarbiyyarsu. Mace ko ita tana buƙatar tarbiyya bale ta ma wani. Sannan mata yau suka kula da gidajen mazaje. In uba ya doka, uwa ka tashe ta. Shi yasa yara yau sun fi son uwa fiye da uba. Sai ga uba ga gida, shi da gida ne mahaukaci aka ɗauka ti. Shi da gida amma mahaukaci na. Ya gama doka, wallahi ya sa doka ya gama rance rance ne a ce to ta kare. Sai ya hita ce kai ku rabu da shi. Mahaukaci na, kai ku ta ku abin da za ku yi. In ma ya matsa musu, wallahi akwai waɗanda in ya matsa musu kasu sa gele, sai ya gama hauka ta da bala'i, sai wata ce kai ku bar shi. Ku sa hijabi, in kun yi nisa ku ɗauko gyalen ku kuma suwa. Ta dunkule musu gyale-gyale da ta ba su. Wallahi ba ku san iya uwar da ta rufe asirin ɗiyarta ta yi ciki aka zubar da cikin nan ba, garin nan ba wai wata ƙasa ba. Ɗiyar ta yi ciki aka zubar da ciki da sanin uwar, kuma uwar ta goya baya. Ya za a yanzu irin wannan al'umma, ya za, wace irin hali za a bi da ita? Wallahi ba ku san iya uwayen da adda wannan matsalan ba. Da yake su ubannin ba sa kulawa. Shi dai kawai muradin shi yaro ya fara yawo, da ya fara yawo to ta kai biɗi naka, ni ma in biɗi nau. Shikenan. In ma ta ɓaci yaro ya zo ya ba uban kuɗi ta sa mai albarka, Allah ya ma albarka, ɗan albarka. Ko sata ya bata damai ba. Shi dai ko shi ya ba ruwan, shi dai ya kawo mai ci, shi ne kawai. Yanzu al'umma wace lalacewa ta kai uba ya jira ɗa ya bashi.
Kuma wallahi duk ubanni mafi yawanci yanzu haka suke. Jira ɗaya kai uban da ya girma to ya kawo mai. In ba ka ji sun yi haɗa to bai bashi na ba. Da kaji ya ɓate to bai kawo ba. Amma da ya kawo to shi kenan. Kuma ɗan ƙaramin yaro za ka ga wanda daidai da hitsari bai iya gamawa ba, a ce mai ka je ka nema kuɗi. Sai ga yaro ɗaya ko da ya tashi an gwada mai tunanin shi kuɗi za ka biɗa ba komi ba. Shi yasa suke kallon ustazai ire-iren mu mahaukata, dan bai gani ne ina na haukace wurin biɗa ba. Sai ga ku rabu da su, mahaukata ne yan salafiyan nan, ba su biɗa kuɗi. Saboda shi an gwada mai kawai je ka nema kuɗin. Yanzu dan Allah mutum ne wata baka shawara ka je biɗa kuɗi ka bar karatun nan? Saboda shi an gaba ɗaya an koyar da rayuwar shi kuɗi kawai za a nema har a mutu. Wallahi kuma mai ta biɗa ba hankalin mu kwance, kai da ka biɗo hankalinka har ka mutu yana tashi ba zai kwanta ba. Yana tsarin yanzu Allah da kai ne ce duk wanda ya tsaya ya bi shi sai ya zaunar da shi lahiya. Sai kai za ka zo tunaninka a gwada ma ka je ka nema kuɗi ka zauna. Mutum ne masu kuɗi yau matasa cikin garin nan sun haukace. Ga kuɗi Allah ya bashi, ga sana'a yana da, amma har yau bai da natsuwa. Kai da baka da ko sisi hankalinka kwance, shikenan. Ka kwana ba wanda zai kwankwasa komai naka lafiya lau. Ban da ko sisi kuma hankali na kwance, shikenan fa. Amma shi ga kuɗin akwai, amma an hana mai jin daɗin su. Daga duk da ana ta haukata matasa wallahi, kuma uwaye suna da hakke da wannan matsala. Tarbiyya yau babu ta gaba ɗaya ga al'umma, kuma matsalar uwaye ce ba ta yara ba. In ka tarbiyyantar da ɗanka Allah zai shige ma gaba. Amma uwa tun tasowar yaro shekara 4 bai ko gama iya gudu ba, in za ta kallon fim tare suke kallon fim. In uban zai kallon ƙwallo tare suke kallon ƙwallo da shi. Tun yana yaro an gwada mai ga Cristiano can ga Messi can. In za a ƙwallo ga tim ɗin da nika so, kai ma shi za ka so. Tun bai san me ciki ba. Irin wannan ada tarbiyya. Haka na wani yaro ya kalle an zo za a yi ƙwallo ya ce ta baba yau za mu ci ubanku. Wala ɗan ƙaramin yaro bai ko gama iya magana ba. Ya ce baba yau za mu ci ubanku ko. Wai sai gashi ya ɗauko gesa ya biyo shi da gudu da gudu kashi zai bashi. Uwar ta ce a'a mi ya ce za mu ci ubanku? Ya ce bai karya ba. Tunda da gaske ubanku za su ci ƙwallo za ku yi da su da shi da ku za ku kara. To matsalar da aka samu shi uban masu fararen kaya, yaron masu jajjayen kaya yake so. Saboda shi yaron ga tunani ne masu jajjayen kaya sun yi bala'i. To shi duk aka zo ƙwallo sai ya ce ma uban ina masu jajjayen kaya, a ce yau su a gehen can mu a gehen ga. Ranar ɗaya sai sun kaɗu harin kaya da jajjayen kaya za a ƙwallo. Da shigowa gida uban ya kunna an fara busa za a fara ce juya ɗaya ce baba za mu ci ubanku yau. Kaga ba taimaki wannan yaron ba, wallahi an ci amanar shi. Wannan ya zo wrestling suke kallo, kusa wrestling a yau suna cikin kallo irin hawan nan da aka yi giya a faɗo. Uban na kwana da sahai ya turu ciki haka da singlet ɗitai. Yaro ya hau kan gado can sama, ya faɗo sama cikin uban da ƙarfi. Kuma da ya faɗo bayan ya sauka ya mai tui uban ya yi haka, ja ƙafa ta ɗaya ce buga mai uku. Kaga ta yi daɗi tun da ta gane. Allah ya sa mu dace. In za a yi abu ana ɓoye ma yara ko ga shiya matashi in za ka abu ka ga yaro ka kama jayewa don kaka koya mai wannan ɓanna. Tunda mafi yawanci za ka ga 'yan yara yanzu da ya ɗaukare sai ka ga ɗaya ya yi makari haka. Me ya ka nuhi taba? Yaro kana ga ya ɗaukare sai ga ɗaya mai haka. Shi abin da aka gwada mai taba ta. To taban nan duran da ya samu hayaki ya kunna kai duk wasu 'yan matasa sun yi wa gata biya. A ta bayan lungu a kunna makari na a tasha. Shi kan abin da sani kenan. Ta kada ta kada. Kwali har da kwalaye a kunna. Wallahi. Yalla ga da yawa da wuya matasa da yawa sun yi wannan tabi'a. Matsala cikin shiya ya ga ana yi shine sa shi ma ya riƙa. Shi dai bai san illar ta ba bai san daɗin ta ba. Amma duk ran da an ka haɗu mutum biyar shida bakwai sai an ware kowa ya samu kare an ja, in aka gama ja kuma a buge ta a hita. Shikenan shikenan. Duk illoli na waɗanda ga shiya aka ɗauka su. Yanzu yaro daidai da abu ya gani leda ta ɗaya ƙulli shurin ta ya kai ta zan ƙwallo. Saboda jiki ya riga ya bi ya ga ana yi ga shiya. In yara za su gudu yanzu sai ga ɗaya ma hannu haka gudun abtoci na zai. Kuma da sun haɗu su 10 za a ce to kai abto ne abbas shikenan sai a fara.
Kuma da an buge afto kuka bas kuka. Mun taɓa, Allah, mun taɓa makaranta wasa suke haka ɗai aka samu bisa ƙaddara sai guda ya haushi a uban suna kallon cakwando Jet Li nan ɗan China ɗin nan yana hawan wasu dogayen katakin ne haka da ƙafa guda, shi ɗaya tsaya naka ɗaya ya hau katako wurin ya yi sufa ya bugi guda, shi ya afto shi fanka ta datsai ya duka shi kuka basawa kuka bas kuka. To kaga ba a cika ka'idojin fim ba, tun da mun kai afto ya kuka da basawa da bas kuma da bas. Allah ya kare mu. Na ga wasu wannan sun kawo yaron su shekara ta yi 3 duniya ya haddace Ƙur'ani shekara 3.